Ko yan mareta ya faɗi haka so bakwai, to Allah ya isa mishi, kafahu Allahu, Allah ya isa mishi, zai isa mishi ko ya isa mishi ma ahammahu, ga duk abin da ya dame shi, duk abin da addamuwa ta min amrin duniya, na al'amarin duniya, wal akhirah, da lahira. Kaga ashe ga Allah ake neman biyan buƙata ko wace iri, kuma gare shi ake dogara. Neman buƙata ga wani ba Allah ba shirka ce. Komi za ka biɗa biɗo garai, ka tabbata duk komi akwai garai. Wazirin Gwandu ya ce ba abinta inda mutum dubba bai biyan buƙata ko ɗaya ba, ko kaɗan mutum bai kai nan ba, duk da tashi bai iya karewa. Wanda an yi dori gabani nai za a koma yi kuma baya nai, wanda an ka tabbata farko nai an ka tabbata zai karewa, wanda bai wuce shi kwana ba, bai wuce shi manci abi ne ba, wanda bai sanan marabo ne ba, yaushe za shi gane min nawa? Kadiba ka ji wannan kalma da zaka haɗi, hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Allah ya ishe ni, ko kuma Allah an mai isata, babu wanda ya cincinci bauta sai shi, kuma ga Allah ne dogara. Ka yadda da Allah shi ke maka komi, shi ke kare ka, shi ke baka, shi ke tsare ka. Wa huwa rabbul arshil azim, kuma shi Allah shi ya ubangijin al'arshi mai girma. Mutum shi faɗi haka so bakwai. To duk wanda ya faɗi haka so bakwai lokacin da ya waye gari ko ya mareta, to Allah na isa mishi ga duk abin da addamuwa ta duniya da lahira. Akhrajahu Ibnu Sinni. Ibnu Sinni shi ya hitar da wannan a cikin namba hadisi ta 71. Na'am, haka ma Abu Dawud, shahi juz'i na 4, shahi na 321 za ka ga wannan. Haka in ka diba namba hadisin za ka samu wannan a namba hadisi ta 581, kuma isnadi ne ingantacce na. Haka Shu'aibu ya ce wa Abdul Qadir sun ce isnadi ne mai kyau na, ingantacce na. Na'am, ka karanta haka ɗin, ka faɗi hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. To Allah na isa maka ga duk abin da addamo ka, duk abin da abbakin ciki kanka na al'amarin duniya ko lahira. Na'am. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya fi dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Allahumma astur awrati wa amin rawati. Allahumma ihfazni min bayni yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'udhu bi'azamatika an ugtala min tahti. Na'am. Allahumma ya Allah inni as'aluka al-afwa. Ya Allah ina roƙonka rangwame, wal afiya da lahiya, fi duniya a duniya, wal akhirah da lahira. Allah ina roƙonka rangwame da lafiya a duniya da lahira. Allahumma ya Allah inni as'aluka afwa. Allah ina roƙonka rangwame wal afiya da lahiya kuma, fi dini a cikin addini na, wa duniyaya a duniya da duniyata. Allah ina roƙonka rangwame da lafiya a cikin waɗannan. Wa mali wa ahali da iyalina ya Allah, wa mali da dukiyata ya Allah, ina neman ka rangwame da lafiya a cikin waɗannan ya Allah. Allahumma astur aurati, ya Allah ka rufa mini asiri. Wa amin rawati, ya Allah ka amintar da tsorona. Allahumma hafazni min bayni yadayya, ya Allah ka tsare ta gabana. Wa min khalfi, ya Allah ka tsare ta baya, ka tsare bayana ya Allah. Wa an yamini, ya Allah ka tsare damana. Wa an shimali, ya Allah ka tsare haguna. Wa min fauqi, Allah ka tsare samana. Wa a'uzu, ina neman tsari, bi azamatika da girmanka ya Allah, ana ugutala min tahti, daga aimin kashin gilla ta karkashina. Kila shugaba kake ga wuri, yaranka su kulla maka kaidi ko makirci a ture ka, su kulla maka shari, ko kuma girgizar ƙasa, ko kuma waɗanda as sama gare ka su yi maka kashi na gilla. Ana neman Allah tsari da wannan, daga kashi na gilla, daga waɗanda suke ƙasa da kai da waɗanda as sama da kai, ko ta hanyar girgizar ƙasa. Kana neman Allah shi tsare ka daga kashin gilla. Na'am.
Na'am. Allahumma alimal ghaibi wash shahada, fadiras samawati wal ard, rabb kulli shay'in wa malikahu, ashhadu an la ilaha illa anta, a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri shaytanin wa sharakihi, wa an aqtarifa ala nafsi su'an aw ajurrahu ila muslimin ya rabbal alamin. Kana nema Allah tsari. Allahumma, ya Allah, alimul gaibi, Allah kai an masanin ɓoye, wa shahadati da bayyane, fadiras samawati wal ard, Allah kai ne makagin sammai da ƙasai, rabba kulli shay'in, ubangijin ɗankwacin komi, ubangijin komai da komai, wa malikahu, da mallakarsa. Ashhadu, ina shaida, Allah ilaha, babu wanda ya cincinci bauta da gaskiya, illa anta, sai kai. A'udhu bika, ina neman tsarin, a'udhu bika, ina neman tsarin ka, min sharri nafsi, daga sharrin kaina. Kaga ashe mutum na neman tsarin sharrin kainai. Wa min sharri shaytanin, Allah ina neman ka tsari daga sharrin shaydan, wa sharakihi, daga tarkon shaydan Allah. Wa an aqtarifa, da in aikata, ala nafsi, ga kaina, su'an, mugun abu, aw ajorahu, ko in jawo shi, ila musulmin, zuwa ga wani musulmi. Ka ji fa, kayi ma Allah kirari, Allah masanin ɓoye haki da bayyani, Allah maƙagin sammai haki da ƙasai, ubangijin komi haki da mulkinsa. Allah, ina shaida babu wanda ya cancanci bauta da gaskiya sai kai. Allah, ina neman tsarin ka daga sharrin kaina da sharrin shaidan da tarkon shaidan. Kuma Allah, ina neman tsarin da in aikata ga kaina mugun abu ko in jawo shi ga wani musulmi. Na'am. Bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim. Wannan shi ma ana karanta shi so uku. Na'am. Bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama. Bismillahi allazi, bismillahi allazi shay'un, bismillahi allazi la yadurru shay'un, da suna Allah wanda babu abin da ka cutuwa ma asmihi, tare da sunanai, fil ardi, a cikin samai, fil ardi, a cikin kasai, wala fis sama'i, haka ma a cikin samai. Wa huwa, shi Allah, sami'un, mai jina, as-sami'u, mai jina, al-alim, kuma masanina. Duk wanda ya kwaɗi haka so uku, to babu abin da ka iya cutar da shi duniya. La fil ardi wala fis sama, a cikin samai ko a cikin ƙasai, kawwaye gari kace bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim, to babu abin da ka iya cutar da kai duniya. Addu'a tana da tsawo. An ce Anas dan Malik, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da shi wannan addu'at. Akwai lokacin da Hajjaju ya fitinanci mutane. Lokacin an ce duk lokacin da ya taso ma Anas dan Malik, sai a gaba iya kai ga Anas. Ya halaka mutane da yawa, ya kashe mutane da yawa. To daga baya wasu sun tambayi Anas dan Malik, mika faruwa? Mun ga duk lokacin da Hajjaju ya taso maka bai iya kai gare ka, ya Anas dan Malik. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da ni wannan addu'a, kuma ya ce ba zai faɗa ma kowa ya tafi sai wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai wannan duniyar. Yace duk wanda ya karanta wagga addu'at, ko mutuwa in zai mutuwa wannan rana, to ba a bashi ikon karanta ta. Ana son a gwada maka in ka karanta wagga addu'a, duniya babu abin da ka iya cutar da kai. Bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim. Ana karanta wannan su uku. Na'am, ko lokaci yayi? Na'am. Na'am. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce man qala ha thalasan idza asbaha wa thalasan idza amsa lam yaduruhu shay'an. Akhrajahu Abu Dawud. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta ya kwaɗi haka so uku lokacin da swahi, ya kwaɗi haka so uku da marece, ya kwaɗi haka so uku, to babu abin da ka iya cutar da shi. Akhrajahu Abu Dawud. Abu Dawud ya fitar da shi. In ka diba wannan a Abu Dawud, juz'i na 4, shahi na 323, za ka ga wannan. Number hadisi ta 588 za ka ga wannan. Tirmizi ma, in ka diba Tirmizi, juz'i na 5, shahi na 465, za ka ga wannan. In ka diba number hadisi 3388 za ka samu wannan. Haka ma Ibnu Majah, in ka diba hadisi na 3869 za ka ga wannan. Haka ma Ahmad, In ka diba don ba hadisi ta 446 za ka ga wannan. Na'am. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.